Naira 250,000 ya kamata ya zama mafi ƙarancin albashin sojojin Najeriya, a cewar Manjo Janar Enenche. Tsohon daraktan yaɗa labarai na Hedkwatar Tsaron Najeriya, Manjo Janar John Enenche mai ritaya, ya buƙaci gwamnatin tarayya ta sake duba albashin sojojin Najeriya. Yana mai cewa bai kamata a riƙa biyan kowane soja ƙasa da Naira 250,000 a kowane wata ba. Enenche ya bayyana hakan ne yayin wata hira da ya yi da gidan talabijin na Arise TV, inda ya ce adadin kuɗin ne ya dace da halin tsadar rayuwa da ake ciki a ƙasar, musamman idan aka yi la'akari da irin sadaukarwa da sojoji ke yi wajen kare ƙasar. A cewarsa, 250,000 ya dace da albashin soja idan yana kurtu, ta la'akari da ciyar da iyali, kuɗin abincinsa, sufuri da sauran buƙatun yau da kullum. Duk da cewa gwamnati na samar musu da matsugunni da sauran kayan aiki, amma hakan ba zai maye gurbin buƙatar inganta albashinsu ba. Tsohon janar ɗin ya jaddada cewa aikin soja ya bambanta da sauran ayyukan gwamnati, kasancewar soja ya sadaukar da rayuwarsa ga ƙasa kuma ana iya kiransa aiki a kowane lokaci, har ma bayan ya yi ritaya, domin ba da gudunmawa ga ƙasar. Ya ƙara da cewa yanayin aikin baya ba su damar neman wata hanyar samun ƙarin kuɗin shiga, wanda hakan ke nuna buƙatar da ke akwai na ƙara musu kuɗi. Enenche ya kuma yi nuni da cewa duba da yanayin tsadar rayuwa, ko naira 250,000 ɗin da yake ba da shawara a kai ba wani jin daɗi ne mai yawa ba. Yana mai kira ga gwamnati da ta auna wannan buƙata tare da saurin nauyin da ke kanta. Tsohon janar ɗin ya ce duk wani ƙarin albashi ya kamata ya shafi ɗaukacin matakan aikin soja. Buƙatar tasa na zuwa ne bayan sanarwar ministan tsaron Najeriya cewa gwamnatin tarayya ta ƙara mafi ƙarancin albashin sojoji daga Naira 49,000 zuwa Naira 100,000. DW Hausa, Maimuna Hadi Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.